Na ga ta kaina, babi na 63. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da ƙyar da siɗin goshi ya shawo kan Na'ima. Don tuɓurewa ta yi ba za ta zauna a Kano ba. Duk abubuwan da ke ciciyar ta a zuciya, ta hau amayau da shi. Har da cewa ita dai ta gaji da aurensa. In dai wani abu ya samu yaranta, ba za ta yafe ma Nasir ba. Haka ya shanye duk maganganun da ta rinƙa kwaɓa masa har ya samu kanta. Abinka da tsakanin mata da miji. Tuni dai ya shawo kanta, ya kwantar mata da hankali, inda ya kuma bata shawarar inda ya kamata ta samu. Ƙaramin gidan unguwa ne nesa sosai da inda su Hajara suke. Hakan ne yasa Na'ima ta sakar wa Nasir ragamar komai, inda ya nemo mata ƙaramin gidan. Kamar dai wancan da ta siyar, sai dai wannan ɗin ya ɗan fi girma, kawai matsalar ba shago a gaban gidan. Sai da Na'ima ta je ta ga gidan, ta ga komai yayi, suka biya kuɗin gidan. Cikin sati 2 suka dawo Kawo da ke unguwar Hotoro bayan an yi wa su Nadiya transfer zuwa wani makarantar. Zahira kuwa boarding Nasir ya dage za ta tafi a faɗarsa. Hakan ne kawai zai saka masa sintirin zuwa neman ta su daga ƙafa. Zahira kuma za ta maida hankali ta yi karatu sosai tunda yanzu za ta tafi SS1. Nadiya kuma ta tafi JSS2. Da yake da 'yan canji a hannun Nasir, shi ya yi cuku-cukun sabon makarantar da su Nadiya suka koma, da ke unguwar da suka koma. Zahira kuma aka hau mata siyayyan boarding. Duk ita ma an mata komai ta fannin registration. Har ga Allah ba a son raina Zahira za ta tafi boarding ba. Dan dai Nasir ya mun fin ƙarfi ne kawai a matsayinsa na mahaifin Zahira. A rayuwata bana son abin da zai nisanta ni da yarana. Na fi so ko yaya ne na rinƙa ganin su a gabana. Har ya fara shirye-shiryen kai ta, jikina a sanyaye yake. Ita kuwa Zahira murna take sosai tana ɗoki da ta ga yadda babanta ke mata siyayya. Ni dai addu'a kawai nake akan Allah ya kare min ita. Don har yanzu gani nake su Umma za su iya jefo min wani masifar. Amma ina gaya wa sarkin sarakuna, duk gudun da zan yi, na san sai dai idan Umma ba su so cutar da mu ba. Ƙasan zuciyata kuma sai nake ganin zuwan Zahira boarding zai nisanta ta daga sharrin su Umma. Hakan ne yasa na ɗan kwantar da hankalina. Na yi wa Zahira komai, na jawo ta jikina, na ba ta shawarwari yanda za ta kame kanta, za ta kula da kanta, ta kuma dage da addu'a. A haka ni da Nasir muka kai Zahira makaranta. Da ta rungume ni muna kukan rabuwa, da ƙyar Nasir ya ja hannuna muka tafi. Kamar marar lafiya dai na dawo, sai da na fi sati kafin na fara ɗan sabawa da rashin Zahira. A haka na maida hankalina na fara tunanin sana'ar da zan kama kuma bayan markaɗen, don da alama unguwar akwai masu markaɗe da yawa. Ba shago a ƙofar gidan, ballantana na ce zan zuba provision kamar waccan unguwar da muka baro. A haka dai na yanke siyar da zoɓo kafin na samu babbar sana'ar da zan rinƙa yi. Tunda kuɗin sana'ar tawa suna ajiye. Ba laifi kuma ina ɗan cinikin zoɓon. Nasir wata 2 ya min ya koma Abuja. Ni kuwa na ci gaba da kula da yarana. Sau biyu ina zuwa ganin Zahira, ba laifi. Hankalina ya kwanta da yanda na ganta. Ƙawarta ma da kusan ɗabi'arsu ɗaya, sunanta Jamila. Sosai na yaba da hankalinta. Hakan ne ya sa na ƙara samun kwanciyar hankali. A haka rayuwar ta rinƙa tafar mana. Ban taɓa sakin jikina ba, kullum cikin addu'a nake. Dan na san duk da an yi wa su Umma gargaɗi, na san halinsu. Ƙila idan sun ga an kwana biyu, za su iya waiwayen mu da sharri. Kullum cikin sadaka nake, dan na san sadaka maganin masifa ce. A haka su Zahira suka yi first term ɗinsu a SS1, suka yi hutu suka dawo. Fes Zahira ta ƙara yi, kyanta ya ƙara fitowa, tubarkalla masha Allah. Dan a can ma malamai son ta suke yi. Hakan ne yasa na yanke a raina in dai ta gama ɗin mu aurar da ita kawai. In ya so ta ci gaba da a gidan mijinta. Nasir shi ma a daidai lokacin da suka yi hutu ya dawo, cikin farin cikin kuɗin da ya samu. A inda yake ce min fili zai siya da kuɗin, sosai na taya shi murna. Don kamar wanda bai taɓa gidan kansa ba yake murna da filin da yake son siya. Gaba da gidana wajen bakin titi ya siyi ƙaton filin. A ranar ko baccin kirki bai yi ba sabida murna. A haka ya mana sati 2 ya koma, ba tare da waiwayar Umma ba. A haka aka gama hutu, Zahira na raka ta makaranta. Sati 3 da komawarta na fara mugayen mafarkai akan Zahira da ya ɗaga min hankali. Na hau sadaka, ina addu'a, haka kawai na ji kamar wani abu ne zai same ta daga yanayin da nake ganinta a mafarkina. Hakan ne yasa na ji sam na kasa samun kwanciyar hankali.
Na fara shirin zuwa dubo ta a ranar da na shirya da sassafe don na dubo ta. A ranar da ba zan taɓa mantawa ba a rayuwata. Malamai biyu ne maza da malamai mace ɗaya, sai ƙawar Zahira Jamila da wata da suka riƙo Zahira kamar matacciya suka shigo min da ita. Suka shimfiɗa min ita a tsakiyar gidana. Juyowar da kaina ke yi da ƙirjina da nake ji kamar zuciyata ce za ta fito, yasa na kasa motsi na daskare a tsaye. Kwantar da Zahira da aka yi yasa na riƙe zuciyata tare da kallon Zahira. Abinda na gani ne yasa jiri ɗiba na, na zube a gefen Zahira. Na saki ihu tare da ɗago ta. Ina mai ya samu ƴata haka? Mai ya same ta? Waye? Waye ya ƙwaƙulo mata idon ta waje haka? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Jamila, mai ya samu ƙawarki haka? Ki gaya min Jamila. Nace ina ƙara taɓa wuyan Zahira da yake numfashi shi kaɗai. Zahira kuwa har lokacin bata ce min a'a ba. Sai kallo na take da ido tana zubar hawaye. Ɗayan malamin ne yayi ƙarfin halin magana, dan dukansu kuka suke yi. Jikinsu a sanyaye suna kallon Zahira da bata bambanci da matacciya, sai numfashi kawai da take yi. Washe garin da suka koma hutu da daddare, wajen ƙarfe 9, Zahira ta tafi banɗaki ita da Jamila, wai za su yi fitsari. Jamila ce ta fara shiga ta fito kafin Zahira ta shiga. Zahira na shiga ba da daɗewa ba, sai ihun ta Jamila ta ji. Da ba iya Jamilan ce ta ji ihun Zahiran ba, har ɓangaren malamai mun ji wannan ihun. Hakan ne yasa duk muka bazama muka yi ɓangaren ɗaliban. Sai dai muna zuwa muka ganta shame-shame a kwance, tana wani irin jijjiga. Hakan ne yasa muka yi tunanin ko aljanu ne suka shafe ta a banɗakin. Da addu'a muka fito da ita daga banɗakin, hankalinmu a bala'in tashi. Mun saba ganin cases na ɗalibai masu aljanu, sai dai na Zahiran sai ya ba mu tsoro. Dan bayan mun fito da ita daga banɗakin, wani irin zafi jikinta ya ɗauka kamar garwashin wuta. Idonta ya zama kamar jini, jikinta kuwa banda rawa ba abin da yake yi. Malamin da ke karanta musu fannin Islamiyya muka kira, dan in dai case ya taso irin haka shi yake yi wa ɗalibai ruƙiyya. Sai dai duk inda ya kai da ruƙiyya ba alamar sauƙi. Kwana muka yi a kanta, sai gabanin asuba muka ga ta daina girgiza, ta rufe idonta. Duk ɗauka muka yi bacci ne ya ɗauke ta. Hakan ne yasa muka yi ta hayaƙi a ofis ɗin da muka kwantar da ita. 'Yan aji uku wajen su shida muka saka su karatun Ƙur'ani a fili tunda duk sun sauke. Dan duk mun yarda. Gamo ta yi a banɗakin. Wajen ƙarfe 9 na safe ta ƙwala wani irin ihu da ya saka mu toshe kunnuwanmu, dan kamar ba ɗan adam ne ya saki wannan ƙarar ba. Fizge-fizge ta hau yi za ta fita a guje muka riƙe ta gam. Sai dai abin da ya tsorata mu bai wuce halittar ta da muka ga yana canzawa ba. Idonta kuwa kamar sun yo waje. Wuyanta ma ya kumbure, duk da bata da jiki sai muka ga kamar naman jikinta ramewa yake. Ƙasusuwan tana fitowa na halittar jikinta. Har ɗauke hannuwanmu muka yi saboda azabar zafin da jikinta ya ɗauka. Kanta kuwa kamar ba a jikinta ba saboda zafi. Hankalinmu tuni ya tashi muka yi asibiti da ita. Sai da ta yi sati 2 a asibiti ana ba ta taimakon gaggawa. Amma a madadin ta ji sauƙi ma sai azaba take sha. Halittar tana ƙara canzawa. Likita da kansa ya ce mu nemi na gida, lalurar ta ba na asibiti ba ne ba. Muna tsoron dawo miki da ita haka. Hakan ne yasa muka nemi malami a can. Shi ma ya yi ƙoƙarinsa. Muka ganin abin kamar ƙara girmama yake. Kar ta zo ta mutu a hannunmu ba tare da kun san halin da take ciki ba. Yasa muka yanke dawo da ita. Don tabbas abin da ke damunta ba na asibiti ba ne, kamar dai jinni ne. Girgiza kaina kawai nake ina rungume da Zahira da zafin jikinta ke ƙona min jiki. Cikin ihun kuka na ɗago da ƴata da ta tashi daga siffar mutane, ta zama wani halitta daban. Ina mai nai muku haka Umma? Mai Zahira ta muku Umma? Dan Allah ku yi haƙuri da laifin da na muku, ku ƙyale min ƴata, bata muku komai ba. Umma, ni na muku laifi. Na tuba, Umma ku cika min ƴata da bata ji ba bata gani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nasiru, zo ka ga yadda Zahira ta dawo. Nasiru, kana ina? Ka zo ka kawo min agaji, kar ƴata ta mutu. Kuka nake sosai ina surutai. Malaman kuwa sai baki suke bani. Jamila ƙawarta da malamar su mace da ɗaya yarinyar sai kuka suke suma. Hon ɗin da ake musu a waje saboda da motar makaranta aka kawo su, yasa suka hau min sallama suna ijiye min kuɗi. Jamila ƙawar Zahira kuwa ta ci uban kuka, ta riƙe hannun Zahira da Da ya zama tamkar kara, tana Allah ya baki lafiya Zahira. Idan muka yi hutu zan zo na duba ki. Ya Allah ka kawo Zahira agaji ka bata lafiya. Haka suka fita suka bar ni da Zahira da har lokacin idonta da ke warware take kallo na da shi, hawaye na zubo mata. Haka na ɗauke ta kamar ba mutum ba, saboda rashin nauyi na kai ta ɗakina na kwantar ina kuka. Ina shimfiɗar da ita akan gado, na cire mata rigar jikinta, wanda babu komai a jikin nata sai ƙasusuwa. Ƙanƙara na ɗauko na zuba a ƙaton roba da ruwa, na ɗauko zani na hau danna mata jikinta da ruwan, dan jikinta yayi zafi da yawa. Da kanta gani nake zata ji daɗin jikinta idan ina matsa mata ruwan sanyi a jikinta. Sai surutu nake kamar mahaukaciya, kamar ma har sabo na yi, ina Allah mai na maka da ka jarabce ni haka. Allah duk addu'an nan da nake yi nake hana ido na bacci saboda kar wani abu ya samu yarana, kar wani abu ya samu Zahira. Allah sai da Umma suka ci galaba a kanta. Allah kaga yanda Zahira ta dawo. Allah kaga yanda idonta ya furfuto waje. Maganar da Zahira ta yi ya sa kuka na tsayawa cak. Muryar ta ya dawo na yara sosai. Da siririn hannunta ta riƙe hannuna. Tana Umma, dan Allah ki min addu'a, mutuwa zan yi. Umma in dai kina ƙaunata ki min addu'a, mutuwa zan yi dan Allah Umma. Jikina kamar an hura min wuta Umma. Jawo ta na yi na rungume ta cikin ihun kuka. Ina ba zan iya miki addu'ar mutuwa ba Zahira. Sai dai na miki addu'ar samun lafiya ƴata. Da ki mutu gwara ni na mutu Zahira. Zahira ke yarinya ce mai biyayya, mai tausayin iyaye. Albarkar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zaki samu lafiya. Zahira ni na musu laifi ba ke bace. Baki musu komai ba. Bai kamata su taɓa min ke ba. Wayyo Allah, ka dubi halin da ƴata take ciki. Ka kawo mata agaji. Ya Allah ban haɗa bautarka da kowa ba, kai kaɗai nake kira, nake kaiwa kukana. Ban san boka ba, ban san malami ba. Kai ne malamina, kai ne mai man komai, kai ne mai share min kukana. Allah ga Zahira nan, ka sassauta mata wuyan da take sha. Ya Allah ka dawo da ciwon ta jikina. Kuka nake sosai kamar zan shiɗe. A haka su Nadiya suka dawo daga makaranta. Suka shigo har cikin ɗakina, suna shigowa naga duk sun ja da baya a tsorace. Cikin tashin hankali da ganin yadda Zahiran ta dawo. Zahira kuwa hawaye na zubo mata, ta rinƙa bin su da ido. A ƙarshe ta tsayar da idonta akan Nadiya, tana miƙo mata siririn hannunta. Cikin muryar yaran tana Nadiya, zo riƙe ni, zo gare ni. Nadiya kallonta kawai take, jikinta na rawa. Tana Anti Zahira, mai ya samu idonki haka? Mai ya same ki haka? Hannu kawai Zahira ke miƙa mata. Hakan ne yasa ta isa wajen Zahira, tare da kama hannun da take miƙa mata. Ta zauna a gefen gadon tana fashewa da mugun kuka. Zahira kuwa ta ce Nadiya, ki min addu'a mutuwa kin ji? Umma ta ce ba za ta min addu'ar mutuwa ba. Nadiya jikina ƙona min ake yi. Wuyana ma kamar garwashin wuta aka saka min. Nadiya ki min addu'a mutuwa kin ji? Ihu Nadiya ta saka duk da zafin jikin Zahira. Haka ta rungume ta tana ba za ki mutu ba Anti Zahira. Ba za ki tafi ki bar mu ba Anti Zahira. Waye ya miki haka? Mai ya same ki haka? Tuni ƙannenta suka zagaye ta suna kuka. Ni kuwa na miƙe na shiga ban ɗaki na ɗoro alwala, na ɗauko sabuwar doguwar riga da ban taɓa sawa ba. Na zura a jikina, na ɗauko sabon hijabi na fari ƙal. Shi ma na saka, na shimfiɗa sallaya a madadin na tada sallah. Kamar yadda na yi niyya, sai na fashe da kuka. Na ɗaga hannuna na hau roƙon Allah akan ya kawo wa Zahira agaji. Kuka nake akan sallaya sosai. Goshina a ƙasa, ina roƙon Allah ya kawo min ɗaukin halin da na tsinci kaina a ciki. Sallah da na yi ma ba zan iya cewa a nutse na yi ta ba. A hakan na shafa na naɗa sallayata na nufi wajen ƴata da buta a hannuna, na mata alwala na zura mata hijabi, na jinginar da ita a jikin bango. Ina ki yi sallah Zahira, a zaune ki roƙi Allah yana jin ki, yana kuma ganin ki. Bata ce min komai ba. Komai ba, naga ta rufe idonta da kamar ƙara waje suke yi. Ban sani ba ta yi sallah ko bata yi ba. Da ƙyar na kora ƙannenta waje, na saka Nadiya na ɗora musu abinci. Dan kuka take sosai kamar ma Zahiran ta mutu. Yarana ba wanda ya ci abincin har Walid da ke ƙaramin su. Da na ga yana ɓuya a bayana idan Zahira ta kalle shi, saboda idonta da ke bashi tsoro. Duk yanda na so ta ci abinci ko buɗe baki bata yi ba.
Ban ga ta zama ba, hakan ne yasa na bazama nemo mai taimaka min. Gashi lokacin farkon shigowar waya ne. Ba mu kai ga mallakar waya da har zan samu hanyar da zan sanar wa Nasir halin da muke ciki ba. A taƙaice wajen malam na je, mijin anti, ina kuka, na sanar da shi halin da muke ciki. To masu sauraro, bari mu dakata.